Wannan aikin da aka yi, alhamdulillah, mun ji daɗi. Muna ji ko an zuba mana ruwa a ƙasa za mu sha.
La ilaha illallah.
Insha Allah, saboda farin ciki.
Wallahi in aka yi ruwa da hanyar nan sai a hankali.
Haba, ana magana.
Amma yanzu ga hanya.
Hanya ta samu.
La ilaha.
Alhamdulillah. Muna roƙo ne ga Allah. Allah ya ƙara mana buɗi.
Amin, amin.
Allah ya mana jagora.
Amin.
Allah mana jagora.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Yanzu ga Aikin ya zo har kusa da gidanka.
Ji daɗi ya tun zamanin Injiniya Mutar da kamar ya taba daga nan zuwa nan, irin shi ma irin 3 meter, 4 meter ne ya bari. At least Lado ya shigo ya taba shi ma 3 meter, shi ma wannan ya zo sai karasa. Amma gaskiya gabaki ɗayansu ba wanda ma ya tuna da mu, ya dan ma mana grading ma babu.
Gaba ɗayan su ba wanda ya
Amma har ga Allah mun ji daɗin wannan sabon ɗan majalisar namu mai suna Adamu Tanko Lokoja, ATL kenan, wanda muna farin ciki da shi. Ko da ke aikin bai nisa ba, amma mun gode aiki daga firamare da mun samu aiki har zuwa ƙofar dakaci. To kuma dama abin da muke so kenan.
We thank God and we still thank him. He's doing the best because many have come before him. They did not even think of us. Immediately he comes, he's doing well. We see his handwork where the road stop. We still pray for him and more long life for him to still continue his work and more tenure for him. God bless him and his family because he helped the poor masses by doing this road. This road lead to Diko. It leads to
People are complaining about the road bitterly.
Bitterly.
Because when it is raining, you cannot follow here.
Honestly, when it is raining, you'll be seeing people, serious accident. Four people fall down, but we thank him, we thank God for his life.
Saboda aikin titin nan shekara da shekaru ake fatan a yi shi, wannan ya zo ya ce zai yi, wannan ya zo ya ce zai yi, sai ga kuma Honorable Adamu Tanko Lakwaja ya alkawari kuma ya cika. Shi dama a shaida ni zan yi shaidan shi matuƙa, saboda ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi ma fiye da tunanin mutane. In yi alkawari yana cikawa, kuma ya cika. Kuma gaskiya 'yan dabara suna murna sosai da wannan titi.
Da idan aka yi ruwa, an ce hanyar baya
Sosai, har waɗi an
Kuma suna haurowa, eh, zo ce mana za su mana, za su mana, ba abin da suke mana.
Suna ko zuwa?
Su suna zuwa, mu zauna tare su ce kai mu damu za su yi hanya, ba su yi. To ga wannan ba Allah kuma shi ya zo zuwan farko, ka duba abin da ya mana. To bai da mu ce mai da Allah da sai mu gode mai saboda ga abin da ya kuma muna tare rai in ya ƙara ci za mu zaɓe, dole mu zaɓe shi, mu za mu zaɓe shi Allah da saboda ci gaba ya ƙara mana. To haka muke so mu.
To wani kira kuke so a yi game da ga hanyar da bai karasa can sama ba?
Eh, muna kira da Allah din Allah din Annabi a taimaka a gyara mana hanya.
Na'am. Har zuwa gefen Baha ke.
Gaskiya. Eh, har ba can yau ba fita express ɗin nan aka yi fita express babban damuwar mu.
Mijin ƙoƙari, saboda shi duk abin da ya kudurta a zuciyan shi yana kamar ma ya aiwatar da shi ne. Kuma dan majalisa ne wanda ba shi da girman kai, kowa nashi ne, manya, yara, bako, dan gari, kowa yana marhaban da lale da zuwan shi. A koda wani lokaci duk wani abin bukatan da dan adam ya je mishi da shi, tsakani da Allah, ko da a sa bai yi ga baki ɗaya ba, yana kwatantawa a nashi adalci, saboda kasa ɗan adam ajizi ne. Amma har ga Allah, Honorable Adamu Tanko Lakwaja, ba mu da kalman da za mu iya saka mishi da shi sai dai fatan alkhairi, manyanmu da yaranmu, saboda har ga Allah duk abin da ya sa a ran shi yana aiwatar da shi. Sai dai mu ce Allah ya saka mishi da alkhairi.
Yanzu dai muna roƙon alfarma akan mai girma ya daure ya taimaka ya ci gaba da yi mana aikin nan har ya zuwa sama, saboda gaskiya saman nan aka ce an yi ruwa cikin damuna muna shiga cikin takura, saboda mai tafiyar karma yana shan wahala, bare mu masu aiki a wannan hanya. Dan aka yi ruwa yau, ruwa gobe, ruwan nan hanyar nan bata cika biyuwa a gurin mu ba ma, sai dai mu rinka shiga lungu lungu lungu, da haka za mu fito bakin hanya. Daga Baha abin da ya kawo daga Baha